Can ga lakabin sunansa ana kiransa Nura Mai Karama. Mun taɓa tafiya Kaduna majalisi cikin a Tudun Wada Kaduna. ₦12,000 kuɗin mota ake biya ta. To kusan shi Nura a duk al'amura da ke tare da shi muka a time ɗin na tashi na samartaka da al'amura, ya tashi da irin waɗannan abubuwan haka. To kuma Allah ya kai shi wani yanayi da ya zo ya faɗa wani al'amari da kuma Allah ya sa ina da nasibi a ciki kuma yana a ciki. Na gan shi wurare daban-daban. A Adama na gan shi program ɗin da suke da wani malami, na gani haka a ciki. Abubuwansa ya haɗu ko'ina, yana musamman harkar tsirrai tun da shi ita ba ma tasiri a kai. Kuma ɗalibin Hausa mafi akasari an san gargajiya, ba za mu iya manta abubuwa da ya shafi tsirrai abu ne wanda kusan aka koyar da mu a makaranta. Allah ya ji kan Abubakar Aminu Lawan Auta, ban sani ba ko ya mutu kuskure, yana raye, wani ana kiran Soja. Allah ya saka mata. Kun san shi? Soja ba? Eh, Soja sunansa. Zai iya wa da yake ai da jimawa ne. Wasu da malamai ne sun zama doctors, professors da sauransu, ko ba ka ba ne? Aƙalla dai daman ɓangaren Hausa shi dama wannan sashin sa ne abinda yake mai da hankali tun da ya haɗa da gargajiya, ko ba haka ba ne gaba ɗaya, ko kuma abu na tsirrai da makamantansu, ko ba haka ba ne. A dai taƙaice, duk da kamar da ce ba murya garan ba, muna godiya a gare ku, Allah saka muku da alheri. Award wani abu ne muhimmi da yake kai mutum gaba, amma ba kowa yake iya sanin muhimmancinsa ba sai wanda yake ciki. Ita ƙungiya tana tasiri, musamman ƙungiya a cikin jami'a Bayero tana tasiri matuƙa da gaske. Mun yi harkar siyasar ɗalibai, duk baƙin jinin ka in na tsaye da kai a jami'a, suna na ba koyi ba ne ya walaya ko ga malaman, sai ka ci zaɓe, ka ci president ɗin su. Duk department muna iya shiga, maza da mata. Time ɗin da muka harkar siyasa mun yi ya riga ya wuce, ko ba haka ba ne? Wasu sun zama manya daga cikin mu. Muna da president ɗinmu na Makosa, yanzu GM ne a NNPC, Aliyu Abubakar sunansa. GM ne yanzu matakin da ya NNPC, wallahi matsayin da kenan, misali kenan. To don haka da Allah ƙarin abu da zan yi, ku dage, duk da ban san kuna level nawa ba yanzu, musamman a karatun a kai gaci. Ribar matashi ya ilimi. Idan kai ilimi ka kori kowa. In kai ilimi, wannan sane da kuke kallon ta za ta yi muku tasiri sai a gaba. Ka san wane, ka san wane, tunda dole an yi haɗaka. Wallahi wannan zumuncin ba za a gane ba sai gaba. Sai gaba za a gane shi. Ina da matuƙar tasiri abokanan karatu, ko ba haka ba ne? Allah ya saka muku da alheri. Shi ko ma Sadiku shi ma kamar yadda kuka faɗa ɗalibinmu ne, amma ina da ƙoƙari, ina da hazaƙa ta fusake daban-daban. Kuma wannan harkar shi baban nasa ya koyar da shi, kuma alhamdulillah ya goge a cikinta, yana kuma ba da gudunmuwa da taimako a abubuwa daban-daban. Shi ma Allah ya saka masa da alheri. Abokan da muke aiki da su, su ma Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka kowa da alheri.
Alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana cikin waɗannan kwanaki masu albarka na ayyamul ash. A wannan 'yan makaranta, ko na ce abokai na karatu gaba ɗaya, ina muku fatan alkhairi da godiya ta musamman. Wannan abu da kuka kawo, Allah ya fi mu yabawa a gidan duniya da gidan lahira. Kuma ba shakka ba za mu gushe ba, ba za kuma mu manta da wannan rana ba, saboda duk wanda ya ɗauko ƙafa ko ba wani abu ba, kwaman ko mutum ya ce na zo ne na ziyarce ka, to wannan ladan da ya samu da kuma ladan wanda aka ziyarar, Allah ne kawai ya san wannan ladan. Sannan kuma har a ɗauki wani abu na shaida mai kyau a baka, to wannan an game maka duk abin da za a yi maka. Wannan kusan ita ce shaida ta biyu wadda aka ban. Ga wannan da a gidana na sata lokacin ba wannan ofis ɗin. Shi ma wannan 'yan ajinmu ne na FCE, mun yi karatu. To duk wanda ya aure sai an yi masa wannan award ɗin. Duk wanda aka ɗaura aurensa, ran ɗaurin auren sun samu zuwa za su taho da shi Su zo su kawo maka. To ni ba su samu dama ba, sai suka zo gidana, sai suka bani wannan award ɗin. Haka na sa shi. Kullum in zan shiga gidana zan kalle shi, sai na ga to ai wannan ba da gida ya dace ba. Tunda an samu ofis kawai bari na kashi. To kuma ban yi tsammani ba, kawai Malam Sunu shi ma sai ya ce za a zo a ba da wannan lambar girmamawa. To sabida yanayi na lokaci, gaskiya ni dai ba ni da bakin da zan iya gode muku gaba ɗaya, da ku ɗin da kuka to daga can, da waɗannan malaman nama da suka tsaya suka sanya mana albarka a ciki. Ba mu da bakin da za mu gode, sai dai Ubangiji yadda kuka zo wannan waje lafiya, Ubangiji Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Kuma babban abin farin cikin da na ji an ce har shi mai gidan namu, ko kun je ne ma ko za ku je yanzu?
Sai aka ce ya fita saboda yanayin lokaci, muka ce mu fara zuwa nan sai mu koma can.
Ok, eh, za ku koma. Eh, to gaskiya ni na ma fi munna da nasa, saboda duk abin da aka ga muna yi na alkhairi, to wannan iyayenmu daga gida su suka yi mana tarbiyya. To shi kuma mun tasirantu da shi gaskiya sama da shekara 10 mun taso, saboda duk wani abu na alkhairi tsakanin da Allah mun riska a wajen iyayenmu daidai gwargwado. To amma 90% a wajensa ne, ko menene, ta kowace siga, ta ɓangaren mu'amala da mutane, ta ɓangaren kyautata wa mutane, ta ɓangaren komai, gaskiya a wajensa muka tasirantu da waɗannan abubuwa. Da haka Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wanda kusan dama ni dai muna shekarar ƙarshe wannan da za mu shiga. Tunda mun makara wajen karatu, amma dai da karatu ne dai ba a makara. Shi yasa kawai na daure na zauna. Ni shawarar da nake so in bayar, gaskiya na ji daɗi ne, farin ciki bisa duk girman bana za a yi wa man Sadiku, ko an yi ko ba a yi ba, matsayinsa ya fice nan. So duk abin da ya ɗauka ina ɗaukarsa da muhimmanci. Wannan abin Allah ina taimaka masa ya kai gacin komai. So da haka gaskiya irin baiwar da Allah ya yi masa shi kansa ba zai iya lissafa ba. Allah ya masa fiye da yadda ba a zato ma Sadiku Allah. So da haka muna fata yadda ya faro da alherinsa Allah ya sa ya ɗore har ƙarshen rayuwarsa, kuma Allah sa wannan kyauta ta masa tasiri duniya da lahira. A ƙarshe ina ba da mu ɗalibai ina ba da shawara. Kaga Nigerian language wanda muke, kaga yanzu akwai wata ƙasa ma da ta ɗauke shi shine ma na ƙasar gaba ɗaya. Kaga yana da muhimmanci sosai tunda duk duniya ba inda ba a yi. Ya kamata idan za mu ba da kyauta irin wannan mu dinga haɗawa da yaren namu, domin da yawa wani zai ɗauka yanzu ba zai iya karanta ba, in ya karanta ba zai fahimci ga ba, sai dai kawai karanta suna. Don a karanta mu dinga ɗan sa yaren mu a ƙasa. Na biyu kuma maganar gaskiya, ka kamar ɓangaren Arabiya da muke, akwai wani department da suke kamar na naɗiki na legal Arabiya, suna su ba da dinga ba da certificate a wannan ɓangaren. In kuna da wani ƙoƙari da za ku na matsayin ku na ku na ƙarshe, a ware wannan department ɗin ɓangaren magungunan gargajiya zamana mai zaman kansa wanda za a dinga ba da certificate a kansa, wanda zan gaba zamana magungunan gargajiyan ma ina da matsayi a jami'a kamar da ake ba 'yan science certificate, su ma zamana wannan a ba da certificate musamman duk wanda gargajiya. Kaga department ɗin ya ƙara ne, ya ƙara faɗi. So da haka duk wanda zai zama na ɗan gargajiya ga an daina ma cewar ba shi da shaida, ba shi da kaza, an daina. Sa masa shaida daga jami'a yayi karatu sun koya
Masha Allah, cikin ikon Allah mu ma muna godiya kuma muna nuna jin daɗin mu iya matuƙar nuna jin daɗi. Sakamakon yadda muka ga iyaye, yayye da ƙanne da irin tarbar da suka yi mana. Wannan ya nuna cewa ya samo asali daga tushe. Muna ƙoƙari, mun gode, mun gode da wannan. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya riko da hannayenmu gaba ɗaya.
توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا وشعينا بالله تعالى ما توعدنا دين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا من مضى يا واسع الكرم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.